Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Labarin Jidda, kashi na biyu, wanda Zainab Babagana ta rubuta. Shi dai wannan labarin Hajiya Zulfa'u, Hajiya Uwani da kuma Zulaika, sai gidan zumunci na Zulfa'u WhatsApp group dukkaninsu da suke Saudiya su ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku a koda yaushe. Jidda kam kwata-kwata baccin ya ƙi zuwa mata, bare ta samu sauƙin raɗaɗin da ke zuciyarta. Ba za ta iya tuna sanda suka yi dariya cikin farin ciki ba. Rayuwarsu gaba ɗaya babu adalci a cikinta, bayan shekarun da suka ƙunshe na baƙin ciki. Shin me ke faruwa ne da su? Hawayen da ke bin kuncinta ne ta share da bayan hannunta. Tabbas sun ga rayuwa, rayuwar da ba za ta rubuta a cikin littafi ba. Yaushe za su samu farin cikin rayuwa, yaushe za su samu dawwammamin farin ciki? Duk wannan abin da suke yi, in ma ka ga suna dariya to ta baƙin ciki ce. Ita kan me zai kai ta auren mai mata, abin da take faɗa kenan, me zai sa ta zauna da kishiya bayan irin wannan zaman baƙin ciki da ƙuncin da ta ga mahaifiyarta a ciki ta dalilin kishiya. Nan tausayin maminsu ya kama ta. Tabbas samun mata mai tsantsa haƙuri kamar mami sai an tona. Ta zauna da mahaifiyar miji cikin ɓacin rai da baƙin ciki, ba ta taɓa yin abin da ta burge mahaifiyar mijinta ba, banda zagi da cin mutunci, banza wofi ma ya fi mami mutunci a wajenta. Komai ta yi ba ta iya ba, komai ta yi ba ta yi daidai ba. Wannan wace irin rayuwa ce? Me yasa iyayen miji ke yin haka? Shin su ba ɗan wata suka aura ba? Shin ba sa tunanin suna da 'ya'ya mata? Wane irin rayuwa suke tunanin za su shiga idan suka samu mai irin halinsu? Ba sa tunanin rashin kwanciyar hankalinta su ma rashin nasu nutsuwar ne? Za su so su ga 'ya'yansu a cikin waɗannan baƙin ciki da suke ƙunsa wa mutane? To me yasa suke takura 'yar wasu? Ko ita ba uwa ba ce ta haife ta, ko kuma daga sama ta faɗo? Iyayen miji musamman ma mata ya kamata ku kula da wannan halayya don ba mai kyau ba ce. Kina tunanin za ki cuci 'yar wani ne Allah ya bar ki? To Allah ya sa dai mu dace, amin summa amin. Dare ya ratsa, gari ya yi tsit, mafi ɗaukacin mutane sun kwanta domin hutawa. Mafi ƙarancin mutane duk sun tafi domin hutawa. Kaɗan ne daga cikin mutane idanuwansu biyu a daidai wannan lokacin. Almudan ne bisa sallaya yana roƙon Allah ya biya masa ɗaukacin buƙatun shi na alheri. Bacci ya masa ƙaura saboda ɗimbin tunanin da ya sa kanshi a ciki matuƙa. Kallon gefen shi ya inda Intisar ke bacci cikin nutsuwa, murmushi ya sakar mata sannan ita ma ya roƙa mata Allah ya rangwanta mata azabar kishinta. Yana nan zaune yana tunanin ya yanke shawarar samun malamin da zai riƙa zuwa yana tunatar da su akan dokokin musulunci sannan ya rinƙa ma Intisar wa'azi akan kishiya da zaman duniya. Washegari da asuba suka tashi kamar yadda suka saba duba ga ofis da Almudan zai je. Tea kawai ya sha bayan ya gama shiryawa cikin black suit ɗin shi da ta mai kyau sosai. Ta fito da tsantsar kyawunsa fiye da tunanin mai karatu. Da yake dogo ne amma ba irin tsayin nan ba sosai, fari ne sal sannan yana da doguwar fuska wacce ta ƙawatu da zankaɗeɗen dogon hancinsa da ya dace da fuskarsa. Yana da daradaran idanuwa wanda suka kasance fari tas kamar na jarirai duba ga zamzam da yake ɗigawa. Shi ba siriri ba sannan shi ba mai kauri ba, amma dai za a iya ce mai matsakaici ne. Yana da kwarjini da sanin ya kamata sosai. Almudan na da hankali duba ga kowa yana yabon shi. Shi ya sa ya fice a cikin gidansu har da danginsu ma gaba ɗaya. Saukowa yake daga saman staircase, sannan a hankali hannun shi riƙe da waya.
Ƙarar da wayar ta fara yi ne ya sa ya kai dubansa gare ta. Da sauri ya ɗauka tare da karawa a kunnen shi, kamar yana gabanta ya duka, "Ina kwana Hajiya, ina fatan dai kun tashi lafiya." Murmushi na ga yayi kafin ya ce, "Eh, lafiya ƙalau, alhamdulillah." Jim yayi na wasu 'yan daƙiƙu. "Eh Hajiya, insha Allahu zan zo, amma sai ƙarshen sati." Dubansa ya kai ga Intisar da ta tsaya tana kallon shi. Murmushi ya saka mata sannan ya ce, "To Hajiya, a yi min afuwa, wallahi ayyuka ne suka yi min yawa. Yanzu ban fiye zama ba shi yasa." Ko me ta ce ban sani ba. Sai na ji ya ce, "Yawwa Hajiya, cikin wannan satin zan zo." Kallon wayar yake yi da murmushi kafin ya maida cikin aljihunsa. Intisar da tun faruwar wayar ta haɗe rai, gaba ɗaya ta tsani wani ya raɓi mijinta, ita in ba ita ba. Shi kuwa mamakin yadda ta ji yana waya da mahaifiyar shi bata ce a gaita ta ba yake, sannan ba zai iya tuna ran da ta kira ta ba don su gaisa. Yana yin iya ƙoƙarinsa a kan aurensa, amma Intisar kullum ba ta gani. Baya son sama wa kanshi damuwa, shi yasa ya cire tunanin daga cikin ranshi. "Har ka gama wayar?" abin da ta ce kenan. "Ai na zata." Katse ta yi ta hanyar ɗaga mata hannu, "Ban son jin komai." Yana kaiwa nan ya fice daga gidan ya bar ta cike da tsananin mamakin wannan al'amarin. Wannan wani irin mutum ne? Me na mishi ya ɗauki fushi? Ganin ba ta da amsar tambayar ta yasa ta koma ta zauna. Haka ta yi ni gaba ɗaya ba sukuni. Ganin azahar ta yi yasa ta dafa indomi ta ci bayan ta shirya cikin wata atamfa 'yar Holland pink da ash wacce ta amshi jikinta fiye da tunanin mai tunani. Mayafi ash ta yafa ta fita bayan ta kulle ƙofarta. Gidan Alhaji Suleiman ta shiga. A falo ta tarar da mai aiki tana 'yan share-share. Bayan sun gaisa take tambayar ta ina mami. Jiki babu ƙwari Laminde wacce ta kasance 'yar aikin ta shiga ta kira mata mami. Gaisuwar mutunci suka yi sannan suka ci gaba da hira gwanin ban sha'awa kai ka ce wata sa'a ta ce. A daidai lokacin Anisa, Jasmine da Sumi suka shigo gidan daga makaranta, da yake yau dukkaninsu ba su da lectures ɗin yamma. A gajiye suka shiga falon tare da samun waje suka zauna. Da kulawa suka gaishe da Intisar wacce fuska a sake ta amsa babu yabo babu fallasa. Duk da zuciyarta na gargaɗinta da cewar ɗaya daga cikin 'yan matan ka iya auren nata mijin. Gabanta ne ya mugun faɗuwa wanda a take ta fita daga cikin hayyacinta tana roƙon Allah kada ya nuna mata wannan ranar, ya kashe ta kafin ranar ta zo. Tuno maganar lallashin da Almudan ya mata ne ya sa hankalinta ya dawo jikinta. Da kallo gaba ɗaya suka bi ta sannan suka miƙe suka wuce bedroom ɗinsu cike da mamaki. Mami ma mamaki ne ya cika ta har ya kai ga ta ce, "Ina fatan dai ba wani abu ba ne ya faru." Sassanyar ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, "Babu komai." Ta yi ƙoƙarin danne damuwarta don kada mafi girman maƙiyarta wato Mami ta fuskanci halin da take ciki. Shiru ne ya biyo bayan haka, sai da suka ɗan yi jim na wasu 'yan lokuta kafin Mami ta ce, "Ya labarin su mamanku kuwa?" "Lafiya ƙalau," kawai ta ce a gajarce, wanda hakan ya yi daidai da shigowar Jidda daga makaranta. A hankali take tafiyar ta duba ga tunanin da ya sha kanta. Har ƙasa ta duka ta gaida Mami da Intisar sannan ta wuce ɗakin su, jim kaɗan ta kuma fitowa. "Mami, me aka girka?" "Ban sani ba tunda ba ki da ƙafa da idon zuwa ki duba." Faɗar Mami kenan. "Yi haƙuri," Jidda ta ce sannan ta miƙe ta shiga kicin ɗin tana mai jin haushin yadda Mami ta ba ta amsa a gaban Intisar. Ko da ta duba, taliya ta gani da miyar busasshen kifi aka dafa. Kallon abincin Intisar ta ta haɗiyi yawu domin ko da Mami ta mata bismillah ƙin ci ta yi saboda wasu dalilai nata. Bayan kimanin mintuna 20 Intisar ta miƙe ta wuce gida. A lokacin gaba ɗayansu suna zaune a falon Mami. Mami ke cewa, "Allah sarki Intisar, yarinya mai hankali da sanin ya kamata." Jinjina kai suka yi na tabbatar da haka, banda Jidda da wani zubin ba ta ƙaunar a ambaci sunan matar a gabanta. Sumi ce ta kuma cewa, "Ai Intisar na da kirki da ba kowa kaɗai ke da shi ba. Tsiyata da ita kawai akan mijinta ba abin da ba za ta aikata mutum ba akan mijinta. Ke kuma miji ai abin kulawa ne sosai da sosai. Ban ga laifinta ba," cewar Jasmine, amma dai bai kamata ta riƙa kishi da damuwa da shi kasancewar tana da tabbacin babu wata alaƙa a tsakaninmu da mijinta ba.
Anisa ta faɗi, ko da akwai bai dace ba, mijinta ya kamata ta ma dukkan abin da za ta yi, ba 'yan matan unguwa ba, cewar Jidda. Rufe min baki shashasha kawai, ban san me Intisar ta miki ba kika tsane ta, a cewar mamin. Ni ba tsanar ta na yi ba, gaskiya kawai na faɗa. Ke har wata gaskiya gare ki? Banza kawai sakarya, tashi ki bani waje, mara hankali kawai. Mamaki ne ya cika Jidda jin kalaman mamin, ba ƙaramin haushi ta ji ba ta miƙe ta shige ɗakin. Nan mami ta dasa masifarta da cin mutuncin abbansu da ke mata. Duk take wucewa a kan shi. Iri-irin abubuwa ta riƙa faɗa musu abin da ke wakana a tsakaninsu. Wanda ni dai kawai na ce Allah ya kyauta. Almudan da ke ofis bayan ya idar da sallar la'asar ya ɗauki wayar shi yana ɗan latsawa. Wata namba ya gani ta masa magana ta WhatsApp. Shiga yana ya ga an rubuta mai "Hi Ahmad. Kwana da yawa, yaya kake?" Da mamaki ya replying but ya ce mai "Fine, amma wane ne?" Har sai kashe data ya ji message ya kuma shigowa. Ya ga an rubuta mai Raliya ce, gaban shi ne ya faɗi amma ya dake, "Oh Raliya, ya kike?" Haka ya mayar da amsa. Bai gama fita ba tukunna ta yi masa message ta ce "Lafiya lau, ina ƙaunar ka sosai." Shi ma a take ya mayar mata da martani ya ce "Har yanzu?" A take ta sauka, shi yasa bai ga reply ɗin ba, ya kashe wayar shi tare da komawa bakin aikin shi. Ƙarfe 6 daidai ta masa a cikin gida, shiga ciki yayi cikin takunsa mai sa mara jin magana nutsuwa. A falo ya tarar da Intisar tana zaune. Shigowarsa ba ta sa ta motsa ba. Ƙarasawa inda take ya rungume bayan ya ajiye wasu ledoji kafin ya ce, "Ya ba magana?" Shiru ta mishi, ita a dole ta yi fushi game da abin da ya faru da safe. Ganin haka bai tsaya ya bi ta kanta ba ya shige bedroom ɗinsa. Wayar shi ta yi saurin picking ta yi unlocking, zuciyarta na tsananin bugawa. Inbox ta fara shiga, ganin ba wani message ya sa ta shiga WhatsApp. Da sauri ta shiga recent message ɗin da aka yi na yanzu yanzun nan da Raliya. Tana karantawa tana zubar da hawaye sanda ta zo wurin da Raliya ta sa "I love you" ɗin nan. Ta yi wurgi da wayar ta fashe a lokacin. Haki take tana faman sauke ajiyar zuciya saboda yadda zuciyarta ta yi mata wani nauyi. Launin idanuwanta ya koma ja, hawaye ne kawai ke ambaliya a idanuwanta wanda ta gaza tsaida su, domin barin su ta yi su zuba don son ransu, ko hakan ka iya sa ta ji sauƙin raɗaɗin da ke cikin zuciyarta. Ni dai kam na ce Intisar kin gamu da wahala. Tana cikin wannan yanayin Almudan ya fito daga ɗakinsu. Yana kiran Intisar, bai ƙarasa magana ba ya ƙaraso wurin da gudu yana mai fatan Allah ya sa lafiya. Hannunsa ya kai jikinta zai ɗago ta, ta yi saurin damƙe hannayen shi cike da tsananin ƙarfin da bata san tana da shi ba. Ƙara damƙe hannun take wanda Almudan ya gaza ƙwacewa, banda kallon mamaki da abin da yake binta da shi. Sai da ta yi kimanin mintuna 5 a haka, sannan ta sa dukkanin ƙarfin da Allah ya bata ta hankaɗe shi, ya yi baya, da ikon Allah ne ya sa kansa bai gwari da kujera ba. Miƙewa ta da sauri za ta bar wajen, ya yi ƙoƙarin finciko ta ta faɗo jikin shi. Gaba ɗaya ajiyar zuciya suke saukewa, da sauri ta yi ƙoƙarin miƙewa amma ta kasa. Duba ga irin riƙon da ya mata ba na wasa ba ne. Murya a sarƙe kuma a durƙushe ta ce, "Ka sake ni." Shiru ya mata banda kallonta da yake yi. "Sake ni na ce kafin na ci mutuncinka." Murmushin da ya fi kuka ciwo ya sannan ya ce, "Go ahead ki ci mutuncin nawa, zan fi son ki gaggauta ci min mutuncin Intisar. Na tabbatar cikin mugayen maganganun da za ki faɗa min zan ji dalilin wannan rashin ɗa'ar da kike min." Ba ƙaramin tunzura ta yi da maganganun Almudan ba. Yunƙurin miƙewa take yi, shi kuwa a wannan lokacin bai yi ƙoƙarin hana ta ba. Tabbas Almudan ya gama da rayuwarta da yadda dukkan mai hankali baya zato. Wato duk maganganun da yake faɗa mata ƙarya yake yi. Me yake nema a gurin 'ya mace wanda ba ta da shi? Me yake so a tattare da 'ya mace wanda ta gaza bashi? Me yasa yake cin amanarta? Me yasa yake cin amanar aurensu? Me yasa yake nuna shi kwata-kwata ba shi da laifi ko kaɗan? Me ta rage shi da shi da har za ta juya ta bar wajen? Wata zuciyar ta tunzuro ta ta juyo tare da ƙanƙance idanuwa. Da hannu take duban shi irin duban wulaƙanci kafin ta ce, "Tabbas Maza ba abin yadda ba ne, ba sai na faɗa maka cewa ka ji kunya ba saboda ka fi ni sanin hakan. Me yasa za ka zauna kana tsara min zancen banza, zancen iska, saboda ka kare buƙatar ka ta munafunci ko? Me yasa ba za ka fito fili ka shaida min cewar kai ɗan akuya ba ne mai bibiyar mata 'yan mata a waje? Wallahi lazim Elmudan, sai dai ka zaɓa ko ni ko Raliya, aikin banza kawai. Tana kaiwa nan ta shige ɗakinta tare da kulle ƙofar tana tunanin mafita. Tabbas sai kin tashi tsaye, zuciyarta ke shawarta mata. Wayarta ta ɗaga ta kira Ziyada da ke dina tana kallo. Ganin kiran Intisar ya sa ta tuna da ita, domin tun ranar da suka yi waya ta gaya mata lamarin da aminiyar tata take ciki. Ba ta sake yin waya da ita ba. Hello my one and only Intisar. Ziyada, da wannan ba ina ba wannan ba, ina cikin tashin hankali ne. Ina cikin bala'i da masifa. Elmudan na ƙoƙarin cire min zani a kasuwa. Numfashi Ziyada ta ja sannan ta ce, me kuma ya aikata miki? Ziyada, chat ɗin shi na gani da wata local karuwa. Waya tana cewa tana son shi. Elmudan na ƙoƙarin kashe ni fa. Kin san sarai shi ne rayuwata kuma yake aikata min hakan. Lamarinki da abin mamaki Intisar. Ziyada, ya kamata ki nemo min mafita, ki tsaya ba ki tsaya kina sharhi a kan lamarin da nake ciki ba. A tunanina wannan shine lokacin da za mu fara neman sa'a a wajen bokaye da malaman tsubbu, amma kuma wani hanzari ba gudu ba, bana tunanin mu fara tun yanzu. Dabarunmu na mata ma sun ishe ki ki shawo kan shi yanzu. Kar fa ki manta Almudan na mutuwar sanki, shi yasa yake zaune da ke da wannan ɗan iskan halin naki da ke kanki kin sani. Haka ne Ziyada, amma me kike tunanin zan yi hankalin shi ya dawo gare ni? Ziyada, ina son ya zamto ni kaɗai ce macen da Almudan zai iya sauraro. Ziyada, kin san ba ni da hankali in dai akan Almudan ne. Kin san abin da zan iya kuma kin san wanda ba zan iya ba. Don haka ki zo gidana gobe don mu san yadda za mu yi wa tufkar hanci. Allah ya kai mu, amma lokacin da ya kamata ki rinƙa sanin irin maganganun da za su riƙa fitowa daga bakinki a kan wani. Domin Almudan ya wuce ki ƙara ki domin Almudan ba sa'anki ba ne, kuma ki daina mai irin waɗannan banzayen kalaman. Saboda na tabbatar ba za ki taɓa samun mai kyau da kuɗi kamar mijinki ba. Ba don haka ba, kada ki kuma zaginsa ko cin zarafin shi. In ba so kike mu ɓata da ke ba. Haka dai suka ci gaba da wayarsu suna ta zage-zage. Ziyada take cewa to ai ni ma kake damu, ni ma Allah zai kawo min miji kamar naki. Intisar ta ce, jibe ki da wata magana, da kin san Allah ne ke da ikon sawa da hanawa da baki yi zancen neman sa'a a wajen bokaye ba. Ko da ke dai sai gobe ina jiran ki. Ba da jira cewar ta ba ta kashe wayarta. Jin Intisar ta kashe kiran ya sa Ziyada ta jujjuya wayar tana tunanin irin halayyar aminiyar tata. Ta ɓangaren Almudan kuwa, tsantsar mamaki ne ya cika shi ta yadda idanuwanta za su rufe haka. Me yasa idan tana cikin giyar kishi take aikata komai a gare shi? Shin hankalinta ɗaukewa yake yi ne ko kuma tana da mutanen ɓoye ne da bai sani ba? Shi dai ya kasa gane mata daga wannan al'amarin, amma duk da haka ya ci alwashin sai ya rama zagin da ta masa na ce mai ɗan akuya ta hanyar da bata taɓa tsammani ba. Sai ya koya mata darasi zazzafa cikin rayuwar aurensu. Kasa ɗaukar wayar ya saboda tsabar baƙin ciki. Jidda ce ke kwance a kan Italian bed ɗinsu, fuskarta na kallon silin, hawaye ne ke zarya suna bin kuncinta a hankali, wanda ta rasa dalilin zubarsu. A yanzu dai bata san ainihin damuwarta ba, bata san me ke sa ta zubar da hawaye ba. Wannan wane irin lamari ne?
Yanzu zuciyarta za ta samu hutu kuwa? Yaushe za ta yi bai-bai da baƙin cikin nan da take? Numfashi ta ja tana rufe da idanuwanta, ta yi saurin buɗe su sabida Almudan da ta gani. Ƙara rufe idanuwanta ta yi a hankali, a nan ma ta sake ganin hoton shi. Shin me ke shirin faruwa da ita ne? Ko dai ta soma zarewa ne? Duk cikin ranta take wannan 'yan tunane-tunanen, daga bisani ta bar idanuwan nata a buɗe tana tsananin mamakin wannan al'amari. A haka bacci ya ɗauke ta tare da mafarkan Almudan barkatai da ta riƙa yi. Ɗakin shi ya nufa gwiwa a sace domin shi ma ya ɗauki fushin da yake yi da ita. Ya daɗe yana tunani kafin daga bisani ya kwanta. Bai fi awa 2 ba ya farka yana goge idanuwan shi hankali a tashe. Ajiyar zuciya ya sauke ganin ashe mafarki ne. Ya daɗe yana tunanin me yasa yarinyar ke zuwan masa a mafarki kafin daga bisani ya share duk wani tunani da yake daga ran shi. Washe gari ƙarfe 8, ƙarfe 7:25 Almudan ya gama shiryawa cikin dakakkiyar shadda milk colour wacce ta sha aiki mai kyau, brown ɗin hula ya ɗauka ya saka. Sannan ya saka takalmi wanda suka yi matuƙar amsar shi. Bai bi ta kanta ba ya wuce ofis abin shi. Ta yi matuƙar mamakin rashin zuwa ba ta haƙuri da bai yi ba. Girgiza kai ta yi a hankali sannan ta yi dialing ɗin lambar mahaifiyarta domin shaida mata dukkanin abubuwan da suke faruwa. Almudan na fita daga gida ya ga su Jasmine a tsaye cirko-cirko suna neman abin hawa. Hakan ya yi matuƙar bashi mamaki, duba ga kuɗin mahaifinsa amma a motar haya suke zuwa makaranta, har da 'yar secondary school ma gaba ɗaya. Gara masu Jasmine da ke university suna da isasshen hankalin da za su kula da kansu. Sauke gilas ya suka gaisa sama-sama saboda ba son abin da zai shiga tsakanin shi da su yake ba, don ya gane hakan ba tun yau ba, shi yasa shi ma yake kamewa daga yi musu magana. Jidda, shigo mu tafi tun da kusan hanyar mu ɗaya da ke. Gabanta ne ta ji ya faɗi, sai da suka yi mata kallo alamar ta shiga sannan ta shiga bayan motar tana ɗan duk a gigice. Bai ce mata komai ba ganin gaba ɗaya ba kamar ba a hayyacinta take ba. Tunda ta shiga motar ta sunkuyar da kanta, doguwar ɗagowarta za ta yi ne ta gansa a gate ɗin makarantarsu mai suna Crescent International School. Jiki babu ƙwari ta fito daga motar sannan ta ce masa "Thank you." Ba ta tsaya jiran amsar shi ba ta shige makaranta. Da kallo ya bi ta ba tare da ya ce komai ba ya juya ya wuce ofis ɗinsu. Cike da kiɗimewa Hajiya Halima ta kira direba domin ya kai ta Kano. Duba ga ƙaryar da gaskiyar da Intisar ta faɗa mata. Ƙara kiran Intisar ɗin ta yi a waya ta shaida mata suna hanya, nan da awa 2 za su ƙaraso da yake Hajiya Halima 'yar Katsina ce. Cike da murna Intisar ta shiga kicin ta shiga shirya mahaifiyar ta abinci. Shinkafa da miyar kaji ta mata sannan ta haɗa mata da coleslaw ta jere mata abincin a dining. Tana jiran zuwan momin nata. Jin ƙarar hon ya sa ta daka tsalle ta fita da gudu ta rungume Halima da fitowarta kenan daga cikin motar. Cike da mamaki take kallon Intisar, a cewarta wai ta yi duhu sannan ta ɗan rame. Na shiga uku ni Halima, me Ahmad ke miki a gidan nan ne? Wannan wani irin zama kuke yi? Shiru ta tare da jan Halima cikin gidan, sai dai kansu ƙarasa shiga Intisar ta ce, "Direban nan wuyan shi ya yi kauri, kina gani ko ya gaishe ni?" Da ɓacin rai Halima ta ce, "Zo nan mara mutunci." Da jin wannan kalamin ya san da shi take, shi ya sa shi zuwa jiki na ɓari. "Baka ga Intisar ba ne?" Jiki na ƙyarma ya ce, "Na ganta." "Au shi ne baka gaishe ta ba saboda baka da mutunci ko?" Bai tsaya jin ƙarashin cin mutuncin da Halima za ta yi mai bayar suna ya gaida Intisar. Aikwai ta banza da shi tare da jan mahaifiyarta ta suka shige cikin gidan. Suna shiga gidan, Hajiya Halima ta yarda jaka da mayafi ta tsira wa Intisar ido. "Zauna mana," ta ce ma Intisar da ke tsaye. "So nake na ɗauko miki abinci, ko a kan dining ne za ki ci?" Jawo ta zuwa jikinta Halima ta yi tana faɗin, Abinci ai ba yanzu ba, ni yanzu babban tashin hankali na shine duhu da ramar da na ga kin yi. Baya baki abinci ne? Ba kya jin daɗin zama da shi ne shine baki kira ni kin shaida min ba? Haka alƙawari ya ce, gaskiya baki kyauta min ba kwata-kwata. Hajiya Halima ta ƙarashe maganar ta cikin wani baƙin ciki. Hannunta Intisar ta shiga murza a hankali ta ce, "Ki yi haƙuri momi, na zata zan iya shawo kan lamarin ne." Allah sarki 'yar momi, sai kuma me kika ce yana yi miki?
Chatin da 'yan mata Momi, wallahi Almudan na gab da kashe miki ni. Domin kin san ni ba ni da hankali in dai a kan shi ne. Gumi Hajiya Halima ta share ta ce 'yan mata. Gabanta ya yanke ya faɗi, na shiga uku. 'Yan mata fa kika ce? Girgiza mata kai ta yi alamar gaskata mata kafin Halima ta ce bai kwa isa ba, ko uwar shi bata isa ba bare shi. Zai zo ya same ni ne daidai ni nake da shi. Yau sai ya ga ɓacin raina. Yau wa Momi, sannan wai ni zan riƙa mata girki. Zan riƙa yi masa girki kullum. Ai ba jaka ba ce ni da ya ɗauko, sannan bai faɗa haka ba sanda zai aure ki, don haka babu girkin da za ki riƙa yi. Yauwa Momi, in ya zo kar ki masa da wasa, musamman akan batun 'yan mata. Kada ki samu damuwa 'yar Momi, zan yi yadda ba ki yi zato ba. Dariya suka yi a tare sannan suka kashe. A nan Intisar ta gabatar mata da abinci, kallon mamaki take jifan Intisar da shi. Waye ya yi girkin nan? Waye zai yi banda ni? Kar ki gaya min ba ki da mai taimakon ki a gidan nan, ba 'yar aiki. A hankali Intisar ta girgiza mata kai alamar e. Salati Halima ta saki ta ce, yanzu ke ce mai yin komai na gidan nan? Sannan yake cewa ki yi girki saboda ba shi da imani. Shiru Intisar ta yi, lallai bai ɗauko abin da za mu shirya ba. Halima ta kuma faɗi tana girgiza kai. Sallamar Ziyada ce ta katse musu hirarsu, da gudu suka rungume juna suna yaushe rabo. Ziyada kin ganki kuwa? Intisar kin ganki kuwa ke ma? A tare suka kwashe da dariya. Kin yi fari kin ƙara ƙiba wallahi, cewar Ziyada a hakan. Hajiya Halima ta ce tana duban Intisar ɗin. Eh wallahi Momi, Intisar duk ta canja ta yi kyau. Ina ga dai gizo dai idanuwanki suke miki. Banda haka duk wanda ya san Intisar ya san ba haka take ba. Da jin kalaman da suke fitowa daga bakin Hajiya Halima ta san da biyu take faɗi. Wani tunani ta yi sannan ta rausayar da kai tana murmushi. Zuba wa Ziyada ragowar abincin Intisar ta yi. Bismillah, ga abinci. Caskala abincin Ziyada ta yi domin a ƙoshe take. Hirar duniya suka yi, ganin Hajiya Halima na wurin shi yasa ba su yi zancen da za su ɓullo wa Almudan ba. Ƙarfe 5:30 daidai Ziyada ta ce, ban ga kina da niyyar ɗora girki ba ne. Hararta Intisar ta yi ta ce, an faɗa miki kullum nake yi? Sai na sha iska tukunna nake yi. Kallon mamaki ta bi Intisar da shi, da gaske kike? A'a, da wasa nake. To amma gaskiya Almudan na da haƙuri, sai ki sa shi rashin haƙuri. Mara kunyar yarinya kawai. Hajiya Halima ta soma faɗa. Ke ko ina kika samo wannan figalalliyar yarinyar mara tarbiyya bare ɗa'a? A gabana take faɗin wannan maganar da yake ita shafaffiya da mai ce. Miƙewa Hajiya Halima ta yi ta nuna hanyar waje ta da ɗan yatsunta ta ce tashi ki fita. Jakarta ta ɗauka tare da miƙewa sannan ta ce ba zan yi musayar yawu da ke ba saboda ke mahaifiyar aminiyata ce, amma wallahi sai kin yi mamakin abin da zai biyo baya. Tana kaiwa nan ta fice daga gidan. Salati Hajiya Halima ta yi, ni take faɗa wannan maganar baki kurje bakinta ba. Shiru Intisar ta yi domin ta jawo shin yadda momin nata ta yi wa Ziyada. Ba magana nake miki ba, nan ma shiru Intisar ta kuma yi. Ta ce kai ka ga shashashen yarinya, don uwaki ne kika yi wa shiru? Momi gaskiya ban ji daɗin yadda kika yi wa Ziyada ba. Au laifina ma kika gani kenan. A'a ni ban ce ba, gashi nan kuwa kin ce. Haka Hajiya Halima ta ci gaba da bambaminta. Intisar kuwa ta yi shiru ranta bai so ba ko kaɗan. Direbin Ziyada take yi a hankali tana taunar cingam. Sa'ad ta shiga ta sai food flask masu kyau sannan ta wuce Bristol Palace. Abinci mai rai da lafiya ta yi oda suka zuba mata a cikin warmers. Daga nan ofis ɗin su Almudan ta wuce straight. Yana shirin danno hancin motar shi kan titi ta tsayar da shi. Da mamaki yake binta da kallo har ta ƙaraso. Ta buɗe murfin ƙofar ta sa a cikin dakewar zuciya. Ina yini, ta duka har ƙasa ta gaida shi. Abin da ba a taɓa yi masa ba. Lafiya ƙalau ya ce yana mai ƙara kai ma fuskar ta duba. Ya ce kamar na san ki. Ta ce eh, ni ce Ziyada babbar ƙawar Intisar. Ya ce haka ne, to ya gida? Lafiya ƙalau alhamdulillah ta ce.
Ta ce, "Na san dai ka faɗi lafiya ƙalau ne, amma ba hakan yake ba." Zaro daradaran idanuwan shi yayi, "Ban gane ba." Murmushi tai ta ce, "Ko da yake bar shi ma." Kafaɗa ya buga alamar shi kenan, sannan ya ce, "Zan tafi. Ina zuwa. Ina zuwa," ta ce, sannan ta koma motarta ta ɗauko Homas ɗin ta dawo. Kallon mamaki yake jifanta da shi. "Ga wannan, don ina da tabbacin ba za ka tara a gida ba." Numfashi ya sauke sannan ya ce, "Ina ji dai kin yi kuskure, don haka fice min daga nan." Wata dariya ta yi, "Haba, ya kake magana kamar baka san cewar ni aminiyar Intisar ba ce matarka?" Ta ci gaba da faɗin, "Na tabbatar da na fi ka sanin abin da za ta yi da wanda ba za ta yi ba, don haka amshi wannan ka rage zafi. Kallon kin yi kaɗan ya watsa mata sannan ya rufe ƙofar motar shi yana Allah wadai da masu hali irin na Ziyada. Sauri ta ta ajiye Homas ɗin a gaban motar tana tunanin ba zai iya ƙin ɗauka ba. Ga mamakinta ta ga ya take su da motar shi ya yi gaba abin shi. Zuciyarsa na zargi da rashin kyautatawa. Tabbas ko ba komai ya kamata ya nuna kulawa. Share tunanin da ya dinga yi daga ran shi ya wuce gida bayan ya yi take away. Ziyada kuwa kamar ta fasa ihu a wajen, wani baƙin ciki ne ya ziyarce ta mara misaltuwa. Duk wanda ya santa zai gane ba ta cikin hayyacinta. Kwafa tai ta ce, "A juri zuwa rafi, wataran tulu kam tabbas zai fashe." Driving take tana rabka uban tsaki kamar wata taɓaɓɓiya har ta ƙarasa gidansu. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku a koda yaushe, kuma nake muku fatan alkhairi. Bisalam, mu kwana lafiya.